Idan ajali ya zo, to za ka iya tuntuɓe ma da kashin awaki ma, Allah ya ajarin ka na ranka kuma adin yayi wannan. Ba ma ya shi suka doka ba wanda suke a wannan gurin. Shi tsohon da yake gadi na bulo muna ce wallahi ko ya shi ma bai doka ba, overtaking ne shi da wata mota ta dan aje da ta so ya shiga masa. Da ya kubuce kuma ya roto ta ga gefe da yashi, motar nan daga nan ta tayi sama. Ka san ajali in ya zo lokaci guda ne, ya ce a sama motar ta dinga tafiya bata tsaya ba. A ni ba ni nake kwangila ba. Idan da wanda yake zargi ya zo da hujjarsa da takardu, dan kwangila ne cikakke kuma kowa ya san shi. Kamfanin Malami Construction Company shi yake yi, ministry sun san da shi, ba ni da sa hannu, ba na zama da shi.
A matsayinku na mahukunta ƙaramar hukumar, me kuke yi don a ga cewar shi aikin an yi sauri an gama don kare ƙara faruwar hakan nan gaba?
To alhamdulillah, na farko dai dama ai shi wannan abu in Allah kawo kaddara babu wanda yake kare ta sai dai Allah. Kuma ajali ne, kuma dukkan rai mai rai mamaci ne. Ka gane kamar da Alƙur'ani yake faɗa, dukkan kullu man alaiha fan. Dukkan mai rai mamaci ne, ka gane, kuma tabbas za a mutu. Rayuwa ce haka take, kuma ajalinsu ne zo, Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Ko ba haka ba?
Amin.
Sannan na biyu kuma dama ai san ai aikin ne, in ka kula da aikin damuna ne. Haɗarin ramin ne ya kawo da sauri da sauri aka je aka kama wannan aiki. Wancan magana ma da ake ne a shi da aka zuba akan hanya da waye, Allah cikin ikonsa idan ajali ya zo to za ka iya tuntuɓe ma da kashin awaki ma, Allah ya ajarin ka na ranka kuma adin yayi wannan. Amma na je gurin a jiya da daddare, na je gurin yau da safe, mun tsaya a wannan gurin, ba ma yashi suka doka ba waɗanda suke a wannan gurin. Shi tsohon da yake gadi na bulo muna ce wallahi ko yashi ma bai doka ba, overtaking ne shi da wata mota ta dan aje da ta so ya shiga masa. Da ya kubuce kuma ya roto ta ga gefe da yashi, motar nan daga nan ta tayi sama. Ka san ajali in ya zo lokaci guda ne, ya ce a sama motar ta dinga tafiya bata tsaya ba sai da take ruwa. To amma ka san kamar yadda muke magana, wa'adi ne yayi, lokaci ne yayi, wa kana wa'adin rabi haka, babu wanda ya sai matsa da wannan lokacin, tana kan kowa, tana kanka, tana kaina. Sai dai fatan Allah ji kansa, Allah ya gafarta musu. Ɗaya daga cikin ƙoƙarin da muke yanzu da safen nan ƙarfe 7 ina gurin da ana evacuating wannan yashi daga kan kwalta, duk an ture shi ƙasa. Idan da za ka je gurin za ka gani da dutse da aka zube, duk an ture shi an saki hanya. Su ma ko masu aikin simintin nan na gaya musu su koma can ƙasa su kwaɓa simintin sa a ƙasa ba a titi ba, domin a saki hanya, hanya ta zama free. Kuma sannan na ba shi ɗan kwangila magana cewa ya nemo wannan belt na abun nan triangle su zo su kama, kuma a naɗa wannan ledan nan ta aiki ta kwangila wanda za su ma very transparent, daga nesa ma za a hango. Na ba su umarnin wannan. A yanzu dai duk wannan abu na yashi ne, wani abu an kauce, kuma suna nan suna aiki don a kammala aiki da
Akwai wani zargi ma da al'umma garin suka ringa yi, wai ana zargin ma kwangilar nan kai kake yin ta a matsayin ka na ciyaman guda.
A ni ba ni nake kwangila ba. Idan da wanda yake zargi ya zo da hujjarsa da takardu, dan kwangila ne cikakke kuma kowa ya san shi. Kamfanin Malami Construction Company shi yake yi, ministry sun san da shi, ba ni da sa hannu, ba na zama da shi, kuma tsakaninsa da darakta suke zuwa suke wannan zama. A yanzu na yau da safin da masu je sun zauna da daraktan mulki, so kuma ba daraktan libo muke ba. Kuma idan an je wajen ma'aikatan ma a je a same su, amma ba zai hana in je guri ba. In ana min aiki, aiki ne na local government ɗina, local government ɗina ni na nema aka bayar, kuma aiki ne na local government ɗina, kuma dole in je gurin in ga aikin yadda muka ba da shi, ƙwarinsa da inganci haka aka ba da shi. Shine dalilin da je guri. Kuma yanzu ma zan sake koma domin tabbata an yi aiki mai kyau. In an yi kuskure dole in kira ɗan kwangila, ba haka muka yi da kai ba. Amma ba ni ba ni ma da kamfanin kwangila hasali.